Mu taimaka mu farfado da ma'aikatar yada labarai da harkokin cikin gida, yadda in an tashi maganar ma'aikatu za a fara ambata ta kafin ambatar kowace.
Jim kaɗan bayan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya rantsar da sababbin kwamishinonin da ya sauya guda bakwai da masu bashi shawara guda 12. Kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'amuran cikin gida, Kwamar Ibrahim Waiya, ya isa ma'aikatar yaɗa labarai domin kama aiki. Kwamishinan ya samu tarba daga babban sakataren ma'aikatar, Adamu Bala Muhammad, da shauran ma'aikatan ma'aikatar da suka haɗar da daraktoci da sauransu. Da yake jawabin maraba ga sabon kwamishinan, babban sakataren ma'aikatar Adamu Bala Muhammad ya ce:
Zan yi amfani da wannan dama da a madadin dukkanin ma'aikatan ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano na yi wa mai girma kwamishina barka da zuwa da 'yan tawagarsa, kuma da yi wa mai girma kwamishina fatan alheri da wannan mukami da mai girma gwamna ya naɗa shi kuma ya kawo shi wannan babbar ma'aikata. A madadin dukkanin ma'aikatanmu na ma'aikatar yaɗa labarai, muna maka barka da zuwa, muna maka fatan alheri, muna kuma jaddada goyon bayan da bayan mu 100% a gare ka. Za mu baka haɗin kan da ya kamata domin cimma nasarar da ya kamata cimma a wannan mukami da aka baka, insha Allah.
Da yake jawabi bayan sanya hannu a takardar kama aiki, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida ta jihar Kano, Kwamar Ibrahim Waiya, ya ce ya zo ma'aikatar ne da burin ya yi aiki wajen bunƙasa harkokin yaɗa labarai da tabbatar da cewar ana isar da aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano take yi ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa ga al'umma, domin ta haka ne al'umma za su tabbatar da irin aikace-aikacen ci gaban da gwamnan yake yi domin ci gaban al'ummar jihar Kano.
Takaicin da muke yi shine mai girma gwamna yana aiki amma ba a sanin abin da yake. Dole mi wannan aikin, mi fafutuka, ba kawai mutanen da suke jihar Kano ba, ba mutanen da suke arewacin Najeriya ba, ba mutanen da suke Najeriya ba, har kwarin da suke ƙarƙashin ƙasa sai sun san mai girma gwamna yana yi. Wannan shine kudurinmu a matsayinmu na wanda muke za mu ja ragama na information a Kano. Ya kamata lallai kowa ya san mai girma gwamna me yake yi, kuma za mu buɗe ƙofa a buɗe yadda za mu ringa jin abin da yake faruwa daga al'ummar jihar Kano, kuma muna isa wa mai girma gwamna. Wannan ma'aikatar ba ƙaramin ma'aikata ba ce ƙarama, babban ma'aikata ce wanda ya kamata a ce za ta iya coordinating dukkanin wayannan abubuwan. Ina fatan za ku zage dantse a tafi. Kawai haƙurin da za ku yi da ni, aiki zai iya kai mu haddare, aiki zai iya fito da mu ran Asabar, aiki zai iya fito da mu ranar Lahadi. Ni ba ni da Asabar, ba ni da Lahadi a tsarin wannan. Shi ne aiki muka zo yi wa Kano, aiki muka zo idan mu taimaka mai girma gwamna, kuma abin da muke so mu cimma kenan. Har kwana nake a ofis wallahi. Yes, Allah ya taimake ni, iyali na suna da fahimta, sai dai in gaya mata aiko min da abinci na kwana yau zan a ofis. Saboda haka ni kadai ma na yi wannan bare, kuma yanzu ina da nauyin al'umma. To a shirya, a san hanyar da za a yi, in ta kama a kwana a kwana, in ta kama a yini a yini, in ta kama a fito Asabar a fito Asabar, in ta kama a fito Lahadi a fito Lahadi. Amma duk abin da yake na haƙƙi na ma'aikaci da ya kamata a bashi in yayi aiki extra time, in Allah da zan tabbatar wannan yayi. Yawa, kuma abin da ya shafi welfare na ma'aikata zai zama priority ɗinmu in Allah ya da. Welfare na ma'aikata zai zama priority namu, domin sai ka fara gina mutum, ka yi masa allura da ya kamata ka yi masa, sannan kake sa ran yi abin da zai. Za mu zauna da ku, zan ji duk abubuwan da yake faruwa a ma'aikatar, kuma duk abin da ya shafi welfare ɗin kuna tabbatar muku in Allah ya yarda za mu ga da za mu shige gaba. Mai girma gwamna kuma mutum ne ba marowaci ba, kuma mutum ne ba hannun 'yan damba ne da shi ba. Ban taɓa ganin lokacin da nake zuwa wajen gwamna wani ya je da buƙata don al'umma ba wallahi ya ce a'a. Biransa kullum yes ya iya rubuta, bai iya rubuta no ba, in dai akan abin da ya shafa al'umma ne. To ne muku wannan alƙawarin, abubuwa da ya shafi capacity building, strengthening capacity naku da waye, ba a cikin ƙasa ba, har in ta kama wajen ƙasa, in Allah ya yarda za mu roƙi mai girma gwamna ya, domin so muke yi tsarin yaɗa labarai a Kano ya canja. Kuma waɗanda suke aiki da ma'aikatan nan, ko musamman a sauran hukumomi irin su Radio Kano, so muke su zama one of the best media outfit a Nigeria, su competing da sauran, ya zamana za a iya jin su. Wannan shine gaskiya kusan kuduri na Abin da na sa a gaba ko kuma abin da nake so sa a gaba, amma haka ba za ta yi ba sai tare da ku. Ina fatan samun haɗin kanku da kuma buɗe hannu a rungume ni, kuma kamar da na faɗa, mai abubuwa a buɗe, kar wanda ya koma gefe yana gunaguni. Duk wanda yake buƙatar gani na ko yake buƙatar magana da ni, ga perm sec nan, ya arranging ya zo ya gani. Wala ba wani abu, za mu tattauna ko menene. In ma akwai wani abu da a baya aka yi na kumbiya kumbiya, wala a sanar da ni, za mu ga yadda za mu a ci gaba. Ni na zo in ja layi ne, ban zo in waiwayi abin da aka yi a baya ba. Na ja layi daga yau, dorawa za mu yi. Abin da aka yi ba babu ruwana, domin na san Allah ba zai tambaye ni ba, bana nan aka yi. Yawwa, saboda haka abin da yake daga gaba shi za mu dora, kuma abin da za mu ci gaba kenan. Ina fatan za mu samu haɗin kai daga wajen ku, kuma ina godiya ƙwarai da gaske. Wasu da dama suna cewa lokacin da aka je screening, wannan daga idan aka faɗo shi aka wurgo shi a matsayin wanda za a yi wa kwamishina, shi ba ɗan siyasa ba. To, abin da suka manta shine mu'amala ce siyasa. Kuma yau gashi ina alfahari, waɗanda suka rako ni ofis akwai jagora na ƙaramar hukumar Dala, na siyasar ƙaramar hukumar Dala gaba ɗaya. Ciyaman na mulki na ƙaramar hukumar Dala ya daɗe a nan yana jiran mu, wani abu ya taso masa ya tafi. Dukkanin kansuloli gaba ɗaya na Dala suna tare da ni a nan. Ashe ni ma na shiga tsindin kina. So ba wani magana gori a cikin tsarin, ina ciki ne. Yawwa, ba wani maganar abu, ni ma a ciki nake, kuma na riga na shiga. Kuma tunda mai girma gwamna ya ce taho mi aiki da kai, na shiga cikin tsarin kuma bana nadamar haka. Yawa, wani yana ce min wai kayi class suicide, ka taho da harka wajen shekara 20 an san ka gwagwarmaya, yanzu kuma ka koma siyasa. Da to ai duk inda ka samu kanka ai dama gwagwarmaya ce, kuma abin al'umma ne. Na zo ne taimaka al'umma, ba zuwa nai na yi wani abu na daban ba. Wancan gwagwarmaya muka yi muna mu kaɗai a matsayin fararen hula. Wannan kuma yanzu zami muna ma sanye da wata hula wadda za ta ba mu dama kai tsaye mu iya rubuta wani abu da za a iya cewa a aiwatar, kuma muke da damar mu aiwatar. Ashe ƙarin girma aka samu da ƙarin kuma ci gaba, ba baya aka ci ba. Saboda haka muna fatan za a ba mu haɗin kai cikin wannan tsarin, kuma muna fatan za a aiki tare da mu a buɗe. Kamar da na faɗa, ina nanata wannan kalmar, a buɗe. Kuma in Allah da za ku tarar da ni a yadda kuke zato, in Allah ya yarda.
Comrade Ibrahim Waiya ya kuma bayyana wasu daga cikin ƙudure-ƙuduren da ya sanya a gaba.
Ina son ma'aikata na ma'aikatar yada labarai su ɗauke ni a matsayin aboki, a matsayin abokin aiki, mai aiki tare. Ban zo in cizguna wani ba, ban zo in ci mutuncin wani ba, ban zo in hana ci gaban wani ba, kuma ban zo in yi wa wani takidi wanda ba shi kenan ba. Amma sai dai ina da roƙo guda ɗaya. A tarbiyyata da na taso shine muna da wani abu guda uku ko huɗu, shine accountability, openness da transparency. Wannan shine tsarin abin da zami da ku, a yi a buɗe, a yi yadda kowa zai iya gani, a yi ba kumbiya kumbiya. Duk abin da za mu yi, mu cimma abin da muke buƙata, yadda in an tambaye mu za mu iya ba da bahasin ga yadda muka yi, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi. Wayannan three principles din dole mu adopting nasu, because tsari ne na mai girma gwamna. Abin da ya ɗauka kenan, cewa duk abin da za a yi a buɗe. Kuma a matsayin ma'aikatar yaɗa labarai wadda take da ruwa da tsaki da dukkan ma'aikatu, kuma take kula da dukkanin masu hulɗa da jama'a na ma'aikatu da kafafen da sauran ma'aikatu na gwamnati, zami duk yadda zami su yi aikinsu yadda ya kamata.
Da yake jawabi a madadin ma'aikatan ma'aikatar, daraktan da ke kula da harkokin yada labarai a ma'aikatar, Inuwa Idris Yakasai, ya ce:
A madadin ma'aikatan wannan ma'aikata, ina so in tabbatar maka da goyon bayanmu da haɗin kanmu domin ka samu nasarar sauke nauyin da aka dora ma wannan ma'aikata. Harkar yaɗa labarai mun san ba abu ne mai sauƙi ba. Maybe yanda wasu suke kallanta a waje, gaskiya an ka shigo za a ga ba haka ba. Wannan na tabbata Comrade ya san wannan saboda gogayya da hulɗa da yi da waɗanda suke ciki. Yardar Allah, za mu kasance masu baka goyon baya da haɗin kai. Ko ba komai, na san a wannan ma'aikata, a cikin daraktocinmu akwai waɗanda suka zauna da kwamishinoni aƙalla mutum shida. Zuwanka shine na bakwai.
Idan babu haɗin kai da goyon baya da jajircewa, wallahi ba za a kawo wannan lokaci ba. Don haka insha Allah ɗora za mu daga nan. A wannan ma'aikata muna da jami'anmu a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Sannan akwai mutum shida daban da suke sa ido a kansu, zonal information officers a local government. Sannan a kowace ma'aikata ta gwamnati da sauran hukumomi muna da aƙalla mutum 65, aƙalla mutum 65 da suke aiki a matsayin jami'an yaɗa labarai. Waɗannan mutane na tabbata da ƙwazonsu da gogewarsu, idan suka haɗa suka samu kyakkyawar kulawa na abin da ya shafi kyautata musu domin su gudanar da aikinsu kamar welfare da kuma ba su kayan aikin da za su ayyukansu yadda ya kamata. Saboda yanzu muna digital age, an wuce lokacin da za ka ɗau 'yan rediyo ka sa kaset ka danna da kamararka, babu abin da ba za a yi ba, duk duniya ba inda ba za a ci ka ba. To a gaskiya suna buƙatar ɗauki a wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai buƙatar, kamar yadda kai magana, capacity building, wanda shi ake magana na sanin makamar aiki. Suna da nasu, to amma dai ya kamata a ce an ƙara tafiya da zamani. To alhamdulillahi, tun ba a je ko ina ba ka ba mu wannan tabbaci. Mu kuma kamar yadda na faɗa a baya, mun baka tabbacin insha Allahu ko ina sai an karaɗe, an san cewa ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano an samu canji da yardar Allah.
Da yake nasa jawabin, jagoran jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Dala, Alhaji Ɗayyabu Mai Turare Galadiman Gado da Masu, cewa ya yi.
Na san irin baiwa da ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi na tunani na sa kawo sababbin abubuwa wanda za su raya wannan ministry ɗin. Kuma na san shi ma wancan na environment, shi ma irin baiwar da Allah ya masa. To wa'annan biyu da na sani, kawai sai na kaddara cewa duka ma wanda aka zaɓo an zaɓo su ne da irin wannan cancanta. To in ko da irin wannan cancantar aka zaɓo shauran, to wallahi lokaci kaɗan za mu ga abubuwa sun canja a jihar Kano na alhairai wanda gwamnatin za ta yi alfahari da su, mutanen jihar Kano za su yi alfahari da su. A madadin tawagar shi kwamishina, mune maka fatan alheri da fatan yadda muka zace ka, Allah ya samu ganka haka.
Cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu bayan kammala taron kama aikin, waɗanda suke taimakawa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen gudanar da ayyukan yada labarai a jihar Kano, sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Muna kira da mai girma kwamishina Wayya, ya gaji gwani, to so sai ya tsaya ya jajirce, duk da san shi ma na san gwani ne. Wannan aiki sai an jajirce, sai an nuna cewa babu sani babu sabo. Duk wanda ya ce zai taɓa wannan gwamnati ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a shirye muke da kowaye mu fito na fito da shi a siyasa. Wannan lokaci ne na mu gode wa Allah, mu gode wa al'ummar jihar Kano. An ka ɗan kishin ƙasa wanda ya yarda a gina al'umma, a gina jihar Kano, a taimaka wa gwamnatin jihar Kano. Wannan muna godiya ga Allah, muna gode wa mai girma.
Honorable Shamsu Kuro, wakilin talaka, babban mataimaki na gwamna kan harkar publicity. Yau rana ce ta farin ciki a gare mu. Na farko muna gode wa Allah, kuma muna gode wa shi mai girma gwamnan Kano yanda ya ɗauko wannan bawan Allah da ƙaƙuri, shi Comrade Waya, aka ba shi wannan kwamishina na information. An ba shi wannan kwamishina ne domin a haɗa kan jihar Kano, a taimaki gwamnati, a taimaki al'ummar Kano. Da ku 'yan kafafen watsa labarai da mu 'yan rediyo da 'yan civil society, yanzu ba wani matsala a Kano, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan mutumin daman duk wanda ya san shi a baya ya san mutum ne jajirtacce wanda yake ɗan gwagwarmaya, kullum fafutukarsa Ya za a yi a daidai? Ya za a yi a daidai?
Sunana Labaran Bagi, a Director General Media and Publicity na zababben shugaban ƙaramar hukumar Gwale. Mun zo domin mu taya murna ga shi sabon kwamishina Honorable Waya, ba don komai ba saboda mutum ne dan gwagwarmaya kamar yadda aka riga aka sani, kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ga dacewarsa ne da cancantarsa da gudunmuwar da ake da buƙatar a bada ita a wannan lokaci domin a yi siyasa daidai da zamani, a matsayinsa na ɗan zamani wanda ya zama ɗan civil society kuma ya zama ya shafi rayuwar kowa. A duk inda ka ga Waya, to harka ce ta an cutar da wani yake neman haƙƙinsa, ƙoƙarinsa ya dawo da haƙƙi ga mai shi, ƙoƙarinsa ya daidaita mu'amalar da take tsakanin wanda wani, ko an ɓata ko an saba.
Sunana Nura Babban Kushe, ne shugaban masu magana a kafafen yada labarai na jihar Kano. Muna farin ciki ƙwarai da gaske da wannan rana da wannan ma'aikata ta samu mai girma Malam Ibrahim Waiya a matsayin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano. To, a matsayinmu na masu magana a kafafen yaɗa labarai, za mu haɗu da shi, za mu yi aiki tuƙuru domin mu kare martaba da kima ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ya zama wajibi mu gaya wa 'yan adawa cewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ba ta su yake ba, ya zo ne domin yi aiki wa al'ummar jihar Kano.
A matsayina na babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan wayar da kan al'umma, kuma dama Malam Wayya mun san shi wajen gwagwarmaya, kuma za mu haɗu tare da shi wajen kare martaba da manufa ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma jam'iyyar NNPP a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan kwamishina da aka kawo dama ya zama wajibi a matsayinsa na ɗan ƙaramar hukumar Dala. To, muna fata dama Dala cibiyar siyasar jihar Kano ce, kuma ita ce mafitar cin zaɓe a jihar Kano. Za a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙananan hukumomin 44 gurin wayar da kai, gurin fito da ayyuka. Kowaye mutum a jihar Kano, ko ɗan kuyanga ko ɗan wacece, zai fito zai gaya gwamna magana a jihar Kano. To, Malam Wayya zai ba mu dama, za mu haɗu, za mu yi aiki, za mu kare martabar gwamnatin jihar Kano da ikon Allah.
Yusuf Makwarari ɗauke da rahoto.